Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 32. Yau ta kama ranar Juma'a inda gobe take Asabar, wato ranar ɗaurin aure kenan. Sosai Saifuddin suka shiga busy fiye da koyaushe, hidimar ɗaurin aure na gobe kawai suke ta yi. Bangaren sa Hayatuddin da abokanansa su ma ba basu a baya ba. Bangaren sa Hayatuddin da abokanansa su ma ba basu a baya ba. Don musamman suka ɗanka zafafan shaddodi wanda za su yi fitar biki da shi. Inda Saifuddin da kansa ya siya wa kowannen sa haɗaɗɗiyar gizna wanda za su saka a wajen dina, inda kalan kayan ya kasance daban da na abokan ango. Tun da aka fara hidimar bikin har kawo yau, Saifuddin bai nemi Zaliha ko da a waya ba ne. Duk wani abu na hidimar biki da Rashida da Amira ƙanwar ya Aminu da sauran ƙawayenta na gari suke yi, don sun ba su haɗin kai sosai. Bilkisu ko sai tsula rashin da'a take yi. A daren na Juma'a ne zazzaɓi mai zafi ya rufe Zaliha, haka ta ki sanar da kowa, sai ma ɓoye kanta ta yi inda ta dukunkune a cikin bargo tana rawar sanyi. Fatan ta ɗaya Allah ya sa zazzaɓin ya zamo sanadin mutuwar ta huta da bakin cikin rayuwa. Bangaren Dalla kuwa, a ranar yaransa suka zo masa da labarin gano gidan Zaliha amma da wajen aikinta. Dan Dalla ya cika da matsanancin murna. Sai dai kuma murnar tasa ta so komawa a lokacin da suka sanar da shi labarin aurenta da ake shirin ɗaurawa gobe, inda suka sanar masa cewa wani kurma kana gurgu za ta aura. Dare mugunta Dalla ya fashe da shi inda ya ce, ta kwana gidan sauƙi. Nan ya tsara irin rashin mutuncin da zai yi mata. Dan ya kudurta a ransa cewa da zaran an ɗaura mata aure da gurgun mijin nata, a yayin da ake ƙoƙarin ɗaurin auren a lokacin shi kuma zai sa a ɗauko masa ita. Tabbas shine zai sha wannan roman budurcin. Alƙawari yayi kansa cewa sai ya mata dalla-dalla ta yadda ba za ta sake moruwa ba. Ranar Asabar 26 ga watan 1 shekara ta 2019, rana ba ta ƙarya. Ranar yau ta kasance wata muhimmiyar rana a wajen Saifuddin da duk wani mai ƙaunarsa. Haka ranar ta yau ta kasance wata rana wadda Zaliha ba za ta taɓa mantawa da ita ba a iyaka tsawon tarihin rayuwarta. A yau ne bakin cikin ta yafi na koyaushe ninkuwa a cikin zuciyarta. A yau ne take jin tsanar kanta da rayuwa fiye da kullum. A yau tana ji tana gani za ta zama mata ga wani ba wanda ya taimake ta ba. Za ta zama mata wancan mutumin da kyawawan manyan idanun shi suke ba ta tsoro. Federal Locust. 9:30 na safe gaba ɗaya gidansa a cike yake da jama'a. ‘Yan uwa maza da mata haɗi da abokan arziki. Ko ina da ke cikin gidan cike yake da mutane. Kowa ka gani fuskarsa ɗauke take da zallar farin ciki.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wani irin fitinannen kyau Saifuddin yayi wanda tun da yake bai taɓa yin irinsa ba. Ga wani azababban kwarjini da yayi. Wani irin kyalli da walwali fuskar sa ke yi. Sajen nan nashi yayi lip akan farar kyakkyawar fatar fuskar shi. Jajayen labbansa sai sheƙi suke tamkar ya shafa musu mai. Gashin girshin nan kwata kwanta lip gwanin ban sha'awa, yayin da gizina jikinsa ko ke ta shining. Gizina ce mai masifar tsada da kyau wanda akalla kuɗinta ya kai 95,000. Sosai kuma kayan suka mishi jikinsa. A hankali danda madannin kekensa kai tsaye nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Buɗe ƙofar ya fito a hankali. Idanu su Ahmad suka zuba masa, wanda su kansu maza ƴan uwansa sun kyasa da gayin nasa, ina ga mata kuma. Sosai suka shiga yaba tsantsar kyawun nasa, inda Ishaq ke ta tsokanarsa. Shi dai Saifuddin sai murmushi kawai yake yi. Dan fa dukkan suka shiga masa hoto. Bayan sun gama masa hoton ne kuma suka shiga ɗaukar selfie da shi, inda suka yi kyau sosai. Zuwa lokacin ƙarfe 10 har da kusan rabi ta yi, hakan yasa suka ɗunguma suka yi waje, don zuwa ƙarfe 11 daidai ne za a ɗaura auren. A falo Ummi kuwa tana ganin fitowar su ta ratso gefe. Tana zuwa Abdurrahman da Raihana da Raliya suka biyo bayanta. Kanshi ta dafa tare da cewa, Allah ya ba da sa'a babana. Yau kayi kyau sosai irin wanda ban taɓa ganin kayi ba. Amin amin suka ce baki ɗayan su, shi ko Saifuddin alama ya mata da ya gode. Sa'ad Abdurrahman kuma selfie suka yi da shi. Ganin za su ɓata lokaci Salisu ya ce, Abdurrahman kuma mu tafi. To ta ce kana suka bar su. Iso su Saifuddin ya sanya gaba ɗaya kallo ya dawo kansu, kowa kallon Saifuddin yake. Cikin yanayi na ɗan sauri-sauri kowanne ya nufi mota don ko lokaci na ta ƙurewa. Wata zazzafin Range Rover black color sabuwa dal mai azaba kyau da sheƙi da ƙyalli Saifuddin ya shiga, wanda musamman ya siye ta saboda da ita yake son yin hidimar biki. Isaac ne ya shiga gefen sa ya zauna, sa Ahmad ko kowa mota sai ya shiga, haka ma sauran abokansa baki ɗaya, dan babu karanta. Yayin da aka ware wa Hayatuddin da abokansa motar su guda ɗaya zazzafa, wanda su ma da ita za su cilin ɗinsa a wajen biki. Isowar Saifuddin ya sanya gaba ɗaya kallo ya dawo kansu, kowa kallon Saifuddin yake yi, wanda nagarta haɗi da haiba da kwarjini da kamalarsa ya cika idanun mutane. San ba sai an faɗa maka ba da kallonsa za ka gane cewa shine angon. Sai dai kuma da yawa suna mamakin kasancewarsa gurgu. Cikin mutunta juna ba malam da tawagarsa suka mishi su Saifuddin, kamar yadda lokaci baya jinkiri. Kamar yadda lokaci baya jinkiri wajen zuwa. 11 daidai na safe dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Saifuddin Muhammad Ahmad Doku da kuma Zaliha Bashir Suleiman Doku. Wani irin matsanancin farin ciki ne mai tarin yawa ya cika zuciyar Saifuddin. Hakika yau ta kasance rana ta musamman a gare sa, ranar da ba zai taɓa mantawa da ita ba cikin gundun tarihin rayuwarsa. Cikin ikon Allah yau gashi Zaliha ta zama mata a gare sa. Za ta rayu cikin ƙarƙashin iko da damarsa. Za ta zama ita ce a ƙasansa, ta tabbata matan da ƙasashe. Wani irin ƙayataccen murmushi kawai Saifuddin ke saki. Haka ne yake jin kansa daidai da kowane cikakken namiji. Cikin san taya su murna mutane suka dinga bashi hannu suna musabaha. Kowa sai Allah ya sanya alkhairi yake masa. Haka ya dinga amsa hannun mutane masu taya shi farin ciki. Hatta Ahmad da ba wani son auren yake sosai ba, yau yayi farin ciki saboda auren Saifuddin babban abu ne a wajen su. Kasancewa al'adar 'yan gwamnati yin reception bayan an gama ɗaurin aure, To haka ne ta kasance ga Saifuddin, domin ko sun tsara haɗaɗɗen reception wanda za su koma gida shi da abokansa da kuma wasu daga cikin jama'a ɗaurin auren dan su. Haka suka shiga mota suka nufi gidan Saifuddin. Zazzafin zazzaɓi ne a jikinta har yau din. Yanzu ma da unguna take a cikin blanket, gaba ɗaya jikinta sai faman rawar ɗari yake. Tun daga ɗakinta tana iya jiyo sauti da hayaniyar mutane, wanda hakan shi ke ƙara mata yawan zazzaɓin, har tana jin kanta kamar zai rabe gida biyu. Kwata-kwata ba ta son hayaniya. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Anti Libna da Maryam da kuma ƙawarta Rashida ne suka ƙaraso cikin ɗakin. Ganin da still a dukunkune cikin bargo, ya sanya suka ƙaraso da ɗan sauri. Maryam ce ta ɗan yayi bargon tare da kai hannunta jikin Zaliha, zafi zau. Subhanallahi, dama baki da lafiya ne Zaliha? Ta ƙare magana tana mai ƙara taɓa jikin Zaliha. Zaliha, Anti Libna ta kira sunanta. A hankali ta ɗan buɗe ranannin idanunta ta kalli Anti Libna. Murmushi Anti Libna ta yi mata tare da zama a gefen gadon. Ganin haka yasa Zaliha ta haɗo duka ƙarfinta. Tashi ta ɗan zauna tare da jingina bayanta a jikin saman gadon. Hannu Anti Libna ta sanya ta dafa kafaɗar Zaliha cikin kulawa da kwantar da murya ta ce, "Ki daina sa damuwa a ranki Zaliha, musamman a irin wannan ranar. Ya kamata a ce yau kin aje duk wani makaman yaƙi da auren nan da kika ɗaura, sannan ki kori damuwa daga gare ki. A yanzu damuwar da zaki sa kanki ba za ta taimake ki da komai ba Zaliha. Babu amfanin wannan kuncin. Yanzu lokacin da zaki bari zuciyarki ta huta ne. A yau kuma a yanzu an ɗaura auren ki da Saifuddin. Zai fi kyau ki rungume su a matsayin miji ba wai maƙiyi ba, saboda duk yadda kika kai ga kinsa, yanzu kin zama mallakin sa. Zaki zauna a ƙarƙashin ikon sa, yanzu komai zaki sai da izinin sa. Saboda Allah ya ce girman miji ya zarce na iyaye. Haka ku girmama mazajen ku yadda za ku girmama iyayenku, har ma fiye da haka. Dan Allah Zaliha ki yi haƙuri haka nan, damuwar nan ki batta." Anti Libna ta ƙare magana cikin lallashi. Kuka Zaliha ta sanya tare da rantsa idanunta, wani irin ɗaci take ji a makoshinta yayin da zuciyarta ke yi mata zafi. Tabbas an yi mata abin da ba ta so. An aurar da ita ga wani ba mutumin da ta fi so fiye da kowa ba. Ta ji matsanancin tsanan Saifuddin ta ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta, har tana jin za ta iya yin komai don ganin ta nesanta kanta da shi, sannan kuma ta tozarta iya aurensa da ke kanta. Alƙawari ne sai ta wulaƙanta aurensa, san ba za ta zauna da nakasashe ba. Komawa Anti Libna ta sanarwa da Ahmad halin da Zalihan da ke ciki. Dan take Ahmad yayi likitan soya, babu bata lokaci ko sai gashi ya zo. Sanin cewa ba ta son allura ne ya sanya likitan bata magunguna bayan ya auna yanayin jikin nata. Magunguna masu ƙarfi ya bata tare da ɗaura mata drip, don ko shi ma zai taimaka wajen bata ƙarfin jiki da kuzari. Ko mintuna 20 ba a yi da sa mata drip ɗin ba bacci ya ɗauke ta.
A can gidan Saifuddin ko reception aka gabatar mai rai da lafiya, inda aka yi ɓarin nerori wajen ƙawata haɗaɗɗen abinci da drinks ɗin da aka sha. Bayan an ci an sha ne kuma aka ba wa kowa take away wanda ke ɗauke da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Kowane ledan take away kaza ne guda a ciki. An yi wrapping ɗinta da foil paper, abin da ya sai wanda ya gani. Nan fa Saifuddin da abokanansa suka shiga ɗaukan hotuna kala-kala. Haka aka yi ta bidiri, ba su suka samu kansu ba sai da aka yi sallah azhar. Na fa masu tafiya masallaci suka tafi, masu tafiya gida ma suka tafi. Inda wasu sun koma gida ne don su ɗan huta kafin lokacin ɗauko amarya da kuma dinner. Gaba ɗaya gidan nan Saifuddin babu masaka tsinki, jama'a ne ko ta ina, hatta ɓangaren Saifuddin ɗin ma mutane ne a cikin samakil. Su Ahmad da Isaac ne suke zaune a falo suna ta hirar su, wasu kuwa na kallo, kowa dai da abin da yake yi. Saifuddin na cikin su inda gaba ɗaya hankalinsa ke kan laptop ɗinsa. Da alamu wani aiki mai tsananin muhimmanci yake yi, dan gaba ɗaya hankalinsa na kan system ɗin gaba ɗaya, idanun shi sai yawo suke a jikin laptop ɗin. Ganin hayaniya abokan nashi yayi yawa ne suna katse mishi hanzarin shi, ya sa shi sarrafa keken shi ya shigo cikin bedroom ɗin shi. Abuja, kuka sosai Amina ke ta tashi yau ba ta jin daɗi. Wani irin abu ne take ji ya toshe mata makoshi. Tabbas ta san babu makawa kishin Saifuddin ne ke ɗawainiya da zuciyarta. Har wani zafi take ji a kirjinta. Tana son Saifuddin so mai tarin yawa, tana kuma kishinsa sosai. Bata san da cewa soyayyar Saifuddin ta yi ƙarfi a zuciyarta ba, sai yau da ya kasance ya auri wata ba ita ba. A hankali take fitar da sautin kukanta, wayarta ta ɗauka tare da kunnawa. Take hoton Saifuddin wanda aka yi masa ɗazu wanda Saifuddin ya ɗora a status ɗinsa ya bayyana akan fuskarta. Dandan ta sauke hoton zuwa wayarta. Sosai ya mata masifa kyau cikin farar shaddar da ke jikinsa. Fuskarsa ta ƙurawa ido. Tabbas ko ya gansa ya san yana cikin matsanancin farin ciki. Rintsa idanun da ya tare da sakin wasu zafafan hawaye. Tabbas ta barwa Allah ita kam ta fawwala masa dukkan lamarinta. Ta san zai mata jagora. Idan tana da rai da kuma rabo, tabbas ta san wata rana za ta mallaki Saifuddin a matsayin mijinta. Kaduna, Asma'u Ahmad Mutawallo ko tun jiya da ta ga batun auren Saifuddin sosai hankalinta ya tashi. Sai dai ta sa a ranta babu wata ƴa mace da za ta hana ta mallaka Saifuddin a matsayin mijin aurenta. Shi yasa daren jiya har da mafarkin ta wai auren da ita aka daura. Ahmad ne bayan Isaac da ya shigo bedroom din Saifuddin. Kana abokin shi Aziz wanda ya kasance babban SS shi ma yana zaune gefen shi. Duk sun zuba wa laptop din idanu bisa dukkan alamu wani abu Saifuddin din ke nuna mishi. Kana da alamun tashin hankali a fuskar su. Ahmad ne ya kalle shi da kyau, kana ya zauna kan duruwar gefen gadon. Ganin haka ne yasa Saifuddin gyara zaman shi, kana ya jingina bayan shi da kan allon gadon. Wayar shi ya ɗauka, text ya tura ummin shi cewa yana jin yunwa kuma ya gaji. Yana turawa ya ajiye wayar sannan ya miƙa wa Isaac hannu. Suka yi irin gaisuwar su, sannan ya kalli Ahmad da ke mishi kallon tuhuma. Da sallama Ummi da Addarama suka shigo falon shi da ke cike da abokan shi. Gaisawa suka yi sannan suka wuce cikin uwar ɗakin. Yana ganin Ummi shi dan kwaɓe fuska tare da tankware kanshi bisa kafaɗin shi. Ya raurau da manyan idanun shi da suke cike da tashin hankali da tarin gajiya. Da sauri Ummin ta zauna gefen shi, murmushin jin daɗi tare da rabawa a jikinta. Hannunta ta sa kan goshinsa sai kuma ta yi saurin sunkuya ta leƙa fuskarsa tare da cewa, "Me ke damunka?" Rintsa idanunsa da sauri sannan ya buɗe su. A darama ko murmushi kawai take yi a ranta take cewa, Shalilan Ummi, Wannan ɗan shagwaban ina ga duk ran da ya kusanci matan ma sai an yi jinya biyu. Mutum shi san baya son wahala, abu kaɗan sai ya zo ya ta narkewa Ummi shi yana shagwaba. A fili kuwa aje kulolin abincin da suka kawo mishi ta yi, tare da zama ƙasa kan kafet ta kamo hannun shi alamun tausasawa. Sai kuma ta ɗan leƙo fuskar shi da yake nuna wa Ummi inda ya rubuta. Ummi, sace min ita ake son ayi, me yasa? Me ta yi musu? Wa yake shirya sace min matata ranar da za ka kawo min ita gidana? Me na yi musu? Cikin kaɗuwa da tsoro Rahman da miƙe tsaye tare da cewa, su waye ne Saifuddin, me yasa za su sace ta? Ummi ko wata irin fargaba da tsoro ne suka rufe ta, jiki a mace ta kalli Ahmad da Ishaq da Aziz, ta musu bayanin abin da ya rubuta mata. Sosai Ishaq da Ahmad suka shiga rudani. Aziz ko kai jinjina tare da cewa, to ai da sauƙi tunda mun gano shirin su. Tun a zuwa ɗaurin aure Saifuddin ya gano akwai bakin ayarin motocin da suka shiga cikin sahun mu. Kana ya ɗauki lambobin motocin ya kuma bi diddigin inda aka sayi motocin, ashe ma a kamfanin Salisu ne. To yanzu bincike ya zo mana da sauƙi dan Salisu ya ba mu komai na masayin motocin har ma da lambar wayarsa. Shi ne ba wa Saifuddin damar bibiyar kiran wayar da mamotsin su. Mun ji shirin su na son sace Zaliha. Wasu siraran hawaye suka zubo wa Ummi, murya a raunace ta ce, Aziz, ku nemo hukuma a lamarin. Kai Saifuddin ya jinjina mata alamun a'a. Shi ko Aziz gyara zama ya tare da cewa, Ummi kenan. To ai su kansu hukumar Saifuddin ne idan su. Tunda duk wani tantirin da ya gagare su gane inda yake, Saifuddin suke mikawa aikin bin diddigin shi ta na'ura mai ƙwaƙwalwa yake gano musu komai. To yake binciko tantirin da ba su shafe shi ba ma bare wannan da ke son sace mishi amarya. Yanzu haka ya tsara komai, ya kuma haɗe kiran waya waɗancan da wayata. Yanzu haka ta motar da ya siya don ɗauko amarya su ma sun sayi irinta, don su samu damar sace ta. Rashin sanin Saifuddin yana ɗaya daga cikin tawagar UPSC ne ya sa su yin wannan gangancin. A daren kan gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai dai ganin yadda Saifuddin ke ba su ƙarfin gwiwa ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. A daren ce ta kalli Aziz tare da cewa, wace tawaga ce kuma UPSC? Cikin fidda numfashi ce, ma'ana tawagar Union Public Service Commission, sai dai a sarance ke masa aikin ƙarƙashin jagorancin DSS. Jinjina kai a drama dai, don ta fahimci sirrin Saifuddin yake wanda ba a cika san mutane su sani ba. Duk da sun san yana tare da DSS, amma ba su yi zaton matsayin aikin shi ya kai nan ba. Nan suka ɗan sa shi ya ci abinci sannan suka fita suka tafi. Karfe 4 daidai kamar yadda al'adar Gombawa ta kasance da yamma suke ɗauko amarya. Kuma hakan ya samo asali ne tun lokacin da ƙungiyar 'yan kalara suka fara sace amare in za a kai su gidajen aurensu da daddare. Shi yasa aka dawo da al'adar garin kai amarya gidanta da yamma, ido na ganin ido. Hakan yasa gaba ɗaya abokan Saifuddin sun shirya tsaf don zuwa ɗauko amaryarsu. Motoci ne masu uban yawa suka tanada don zuwa ɗauko amarya. Tunis Ahmad Ishaq Salisu Harisu Saminu Mudassir Jabir Hisham Ibrahim Rabiu Aziz Aryan Gaddafi duk sun kammala komai. Kowa ya canja shiga irin ta alfarma. A hankali Saifuddin yake tuka kekensa har ya ƙaraso harabar gidan, sai yake da haɗaɗɗiyar shadda gudu mai masifar kyau, sai shanin take yayi kyau matuƙa. Sa'ad da Rama da suka fito don zuwa ɗauko amarya, tana ganin ƙaninta ta ƙarasa gare su da sauri. Yana ganin ta ya saka mata murmushi tare da shagube mata fuska kamar wanda zai yi kuka. Murmushi a Rama ta yi tare da ƙarasuwa ta shafa gefen fuskarsa cike da ƙaunarsa ta ce, "To shalilan Ummi, na farko yadda ka shagube fuskar nan so kake kace ka gaji ko? Ai duk wata shagwaba Hayatuddin a wajen ka yake koyanta." Murmushin da ya bayyana fararen haƙoransa ya tare da ɗan limshe idanunsa. Hannunta ya kama inda ya ɗora a daidai saitin zuciyarsa. Dariya mai haɗe da murmushi ta yi, cikin jin daɗi ta dube sa inda ta ce, "Kamar yadda kake cikin farin ciki Saifuddin hakan ma muke. Farin cikin mu na yau ba zai misalta ba angon Zaliha." Yanzu kam dariya sosai Saifuddin ɗin ke yi sai dai babu sauti. Sosai magana addan tasa ta faranta ransa. Gani yadda yake dariya ya sa Addarama limshe idanunta tana mai jin daɗi a cikin ranta. Ita da kanta ta koma bayan sa inda a hankali take tura keken nasa har suka karasa gaban wata mashaƙiyar ƙatuwar Mercedes Benz 2019 mai azabar kyau da tsada. Sabuwa ce dal sai shani take tana ɗauke ido. Shi da kansa ya shiga mota kamar yadda ya saba, inda Ahmad ya naɗe kekensa tare da sa masa a cikin boot. Nan fa kowa ya shiga mota, inda 'yan ɗauko amarya ma suka shiga tasu motar. A jere haka motoci 26 ke tafiya gwano akan babban titin, kasancewa Gombe akwai manyan tituna, sannan ko kusa babu ƙazanta akan gaba ɗaya titunan. Cikin motoci 26 a ta tsakiyar Saifuddin yake, wanda ciki ne za a ɗauko amarya. Zaliya tunda da kwanta bacci ba ita tashi ba sai 3:40. Cikin ikon Allah ko jikin nata ya sauƙi sosai, don ko da ta tashi babu abin da take ji, don ta ɗan samu kuzari a jikinta. Still Aunty Lubna da Maryam da Aunty ne suka tsaya kai da fata, inda suka ga ta sake sabon wanka. To fa yanzu kan makeup aka tsantsara a fuskarta na musamman. Kayan da ta sa ko ya bambanta na ɗazu, duk da kasancewa su duk dogayen riguna ne. Sai dai wannan wata tsadaddiyar shadda ce mai masifar kyau. Ita ma ɗin da akwai ratsin ja a jikinta. Sosai ya bala'in yi mata kyau. Ɗaurin ɗan kwali aka zizira mata tare da yane mata jiki da babban mayafi. Wasu tsadaddun sarƙa da ɗan kunne aka sanya mata. Turare ko kusan wanka ma aka yi mata da shi, don wani irin masifaffen ƙamshi ke tashi. Gefe kuwa Rashida da Bilkisu ne zaune, Bilkisu sai washe hakura munafunci take, yayin da take saka sharra a cikin zuciyarta. Ba kuma yasa mata zo ɗauka amarya ba face matsanancin gulmar da ke cinta. Tana so ta je daga gidan kurma gurgun, tunda mama ta hana su ganin kayan auren kam. Cikin nutsuwa tarin motoci suka ƙaraso ƙofar gidan su Zaliha. Sa'ad da Rama wanda su ne za su shiga don fito da amarya suka fito, kai tsaye suka nufi cikin gidan. Shi kuwa sai fitin ido ya dan limshe tare da yin murmushi, ganin wata Benz irin tasu ta zo kusa da shi ta tsaya. Kana ya ga akalla yanzu motocin sun kai 30, banda guda biyar wanda suka zo suka samu a cikin katon harabar gidan. Duk da girman wurin sai da ya tsuke musu kaɗan, wata mota har tana goga wata. Lips ɗin sai ɗan lasa gano har da motoci masu son sace Zaliha a wurin. A cikin gida kuwa, Aunty Lubna ce ta shirya ta tsaf, inda ta rufe mata fuskarta da mayafin lafaya mai tsananin tsada da ƙyalli da ke jikinta.
Gogo Maryama kanwar Baba Malam da Anta Aisha kanwar Mama su ne suka kama ta har zuwa falon Baba Malam, inda ya Ahmad, ya Aminu, Malam Adam har ma da Mami ke zaune. Nasiha sosai Baba Malam da yayinta suka yi mata, inda suka gargaɗe ta sosai akan zaman auren nata. Nasiha suka yi mata irin mai ratsa zuciya da jiki. Nasiha irin wanda ke nutsar da duk wata ƴa mace. Sai dai kuma ko kaɗan Zaliya babu abu ɗaya da ta ɗauka a cikin nasihar tasu. Hasali ma kukan baƙin ciki kawai take yi. Su kuma take suka cika da tausayinta, domin a tunaninsu nasiha ta ce ta tsima ta har take kuka. Ganin kukan nata ya ƙaru ne ya sanya Anta Aisha da gwaggon ta kanwar Baba Malam suka kama ta. Domin ko ta Maryam ita ma ta sa kuka rabuwa da ƴar uwar tata. Haka Zaliya take kuka sosai yayin da yanzu take kukan mai dalili biyu. Dalilin farko shine aurenta da aka ɗaura da wanda ba ta so. Dalili na biyu ko shine dalilin da ke sa kowace amarya kuka da zub da ƙwalla. Tana jin bege da kewa da zafin barin gidansu da za ta yi. Tabbas ta san za ta yi matsanancin kewar yayu da ƴan uwanta. Haka nan take jin duk ba daɗi. Haka Anti Libna da Goggo suka riko ta har zuwa compound ɗin gidan. Kuka take sosai tana jin tsananin baƙin ciki a ranta. Don ko kowane taku ɗaya da za ta yi zuciyarta ta fasa take yi. Yayin da wani irin malulan baƙin ciki ke cika zuciyarta. Sosai take jin takaicin kai ta gidan Saifuddin da za a yi. Haka suka nufi wajen motocin tare da tarin zuga 'yar rakiyar amarya, wanda dama tuni su ake jira. Bilkisu da Rashida na tafi, wanda dama mota ɗaya suke son shiga da amarya. Babu ma kamar Bilkisu, dan ita da biyu ma take son zuwa kusa da Zaliya, dan so take ta ƙara zuga ta sosai. A cikin motocin kuwa, Text Saifuddin yi wa Aziz na lambar motocin da suke zargi. Amsa ya tura mishi da cewa ba matsala, duk na bi su na sace iskar tayin bayan su. Sai ta motar da ke kusa da mu ɗin nan na barta, amma na ja ta motar na matse su, ba su da damar motsawa. Na kuma gaya wa Ahmad da ya fito daga cikin motar ta wa amarya jagora. Za ka ga gefen hagu da daman ku akwai mata uku uku, sojoji ne cikin farin kaya. Murmushi mai cike da nasara Saifuddin yayi. Shi kuwa Ahmad yana ganin fitowar sai saurin karasawa gare su. Shi ya musu jagora zuwa motar da za a sanya amarya, wato wadda Saifuddin ke ciki. Shi da kansa Ahmad ya buɗe mata ƙofar motar. Anti Libna ce ta sata a cikin motar. Ganin Saifuddin zaune a cikin motar yayin da hankalinsa gaba ɗaya ke kan laptop ɗinsa, ya sanya ta sakin murmushi. Lalle ta jinjina wa ƙauna irin ta Saifuddin. Da sauri ta kamo hannun Gogo Maryam da ke shirin shiga ta ce, "Tsaya Gogo, angon yana ciki, shi ya zo ɗauka amaryar shi da kanshi." Ahmad ne ya ɗan yi murmushi tare da cewa, "Saboda tsaro ne babban yaya, ba dan tsoro ba." Dariya suke cikin farin ciki, Bilkisu ta yi kamar bata ji su ba tana ƙoƙarin shiga motar. Da sauri ta ɗan dawo da baya ganin Saifuddin hakimci a cikin motar. Haibarsa da kimarsa da kwarjininsa sun bige zuciyarta. Shakka shi mewa ta rufe ta, bisa dole ta ja da baya. Ya Ahmad da Adda Maryam ma da ke gefen su murmushin jin daɗi suka yi, saboda sun ga tarin su da kulawar Saifuddin akan kanwar tasu. Dan ya gaya wa ya Ahmad duk abin da ke faruwa na son sace amarya. Ya faɗa mishi ne daga shirin karfa wasu zo su ba su amarya, su jira sai sun zo da kansu. Su Bilkisu ko bisa dole suka shiga wata motar ta daban. A hankali duka motocin ke tafiya a jere a jere. Su sai hankalin yaran Dalla ya yi matuƙar tashi, ganin duk motocin sun fice sun bar sai nasu kawai. Nasun kuma duk sun yi faci sai ƙwaya ɗayan nan. Ko da suka shaida wa Dalla hankalin shi yayi masifar tashi, to waye gano shirin su? Waye bata mishi tsarin sace matan wannan gurgun kurma? Dole a tsorace suka fita da motocin, a haka suka lallaba suka isa wurin mai sa iska. Yayin da duk abin da suke Saifuddin na ganin su a system ɗin shi, ta sanadin na'urar bibiya da ya ba wa Hayatuddin ya liƙa musu a cikin motar da take irin tasa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 33. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar.